To madalla masu sauraron wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, ga bazauran namu mun dawo a inda za mu ɗora. Kafin mu ɗora, ga wanda yake sha'awar shigowa wannan shiri domin ba da labari kaddara ko ganganci, ya iya kiran wannan lambar waya 08165358751. Baby na suke tare da ku. A dan bazawari, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To mafarauci, labari zai ɗora cau.
To To a wannan lokacin da ta fara kawo min wayannan bukatun, in na ga abin da ta yi min, wani lokaci in mata, wani lokaci ma ina da shi in ce ba zan ba.
Na'am. Amma wasu irin bukatu take kawo?
Bukatu? Kamar tana wasu bukatun za ta ga ba dole ba ne ba. Wayansu bukatun wayanda ba dole ba ne ba ma yin su ma, ko kai ko kar kai, in mace tana da haƙuri a cikin kwanciyar hankali za ta karɓa.
Na'am.
Shi abubuwa ya fara hawa rashin mutunci kala kala, iri iri. Wanda zan gaya miki ba zan iya gaya miki duka ba.
To.
Kaɗan daga ciki zan ibo zan gaya miki.
To, me yasa baka faɗan duka ba? Ba su faɗi ba?
Ba su faɗi, ai wani dole shi tsakanina da ita.
To na gane.
Ai kamar akwai wanda aka shirya da ki kwanaki wanda yake cewa ya ci duka. Ai haka yake ganin kamar uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ma da shi.
Wato kai ma ka da ku.
Bari dai kur.
To, bari mu ɗora mu ji irin yadda aka jirge ka.
To, a wannan lokacin da ta fara bata kai da ni batun bata kai da mata wannan abun ba, ni da na gaji na kira a gidansu ga abin da ake min, ga yarinyar nan ita ma fa abin salon da ta ɗauka, ga shi ga shi ga
Na'am. Na buƙatu. To me take cewa wai kai mata a buƙatun nan?
Wayannan buƙatun nan za a ɗauko wata buƙatar wacce ta fi ƙarfinka.
Wacce ce buƙata? Ita buƙatar muke so ai muje ta fi ƙarfinka ko kuma yaya ne?
Ai a wannan lokacin buƙatar da take ɗaukowa ta fi da wani a wani lokacin akwai wani biki da ake yi. Wannan bikin da ake yi shi ta ce ita ga yanayin kayan da take so Ta saka.
ta saka.
Ina ke cewa ni wani biki ba yake samu wayannan kayan ba, saboda menene bukatun ni da nake da su a wannan bikin, tunda biki ne na kusa. Bukatun da nake da su a wannan bikin ba ke kaɗai ma ni wannan ankon ma ba ke kaɗai ba ne ba, bayan ki akwai waɗanda ya kamata ne musu kurin ki.
Ita an ne take so ka yi mata ko kuma wasu kayan ne na daban take so ta yi fitar biki?
A irin ankon ne.
To.
A wannan lokacin ni ita mahaifiyata na siya mata ƙwace, sai na ce to ku kuma tun da ankon ne, sai na ɗauki kuɗi na ce gashi.
To.
Ki je ki siya. Ana wa wannan abun ma ban yi ma a wannan lokacin shi wata aka kawo wata atamfa aka ce gashi za a ce, na ce cewa to baran ƙara miki ma da wannan.
Ka ƙara na.
Eh, to ita wannan a wannan lokacin wai saboda me ba zan ɗauki kuɗi in bata ba.
Ta fi buƙatar kuɗi ke.
Eh, shi dai in siya mata atamfa kuma tsama wai zubar da mutunci, wai ba zan ɗauki kuɗi in bata ta je kasuwa ba, na ce wannan daban. In ta miki haka dai atamfan nan dai in dai za ta ga atamfan nan dai kusan kullum ma ya ɓaci rai ya shigo.
Au ita atamfa bayan an ɗinka ta?
Eh.
Tana saka, in ta saka kuma sai rigima.
Ya ɓaci rai ya shigo.
To wannan atamfa faɗa ce
Yawwa. Haka dai kurin nake ta sharewa, nake ta sharewa. To a wannan lokacin akwai wani laifi ni da na mata ma na manta ban faɗe shi ma.
Na. Ai gara ma gara kurun a gaya mana laifin saboda ana ganin
Wannan laifin ni da na san ne mata. Kuma ma dalilin ya sa ban cika wannan laifin ba. Kafin na aure ta na ce zan ɗauka miki ɗinki.
To ɗanta.
Ɗanta.
Eh, ka san kuma wani zubin dama kamar yadda na gaya maka cewa masu sauraro suna magana cewa ya kamata in kun zo ku rinka faɗan laifin da kuka yi, kar a dinga ɗorawa mata laifi ko kuma a rinka ɗorawa maza laifi. To mu dama kuma wannan teburin na kaddara ko ganganci, idan kana ganin cewa akwai labarin da mijinki ya zo ya ba da ke ganin cewa ba haka ba ne, ke ma kina da abin da zaki ce, filina abu ɗaya yake zaki iya zuwa ki kare kanki. Shi ma haka zai iya zuwa ya kare kansa, ba don kowa ba saboda ya zama darasi mu gane cewa wane ne yake da laifi kuma ya aka ya za a yi a gyara. Su ma kuma wanda suke makamancin hali irin wannan za su gyara. To yanzu gashi ka zunguro laifi kusan alkawari kai ɗanta take na wani gidan daban. Kace idan ka aure ta Za ka riƙe shi.
zai riƙe shi.
Kuma sai baka cika wannan alƙawarin ba.
A wannan lokacin da na aure ta iyayenta ba su bata shi ba.
Suka hana ta.
Eh, ita kuma take cewa ya za a yi ni ba zan da giban guba kurin na nuna lalle da lalle a kawo ɗan nan.
To ki kai kenan ka takura.
Eh, take cewa a'a in sun kawo shi shikenan. Ni kuma wani lokacin ya zuciya ta bar yanzu ga abin da ta ɗauko take yi. Ni kuma ya za a yi ɗauko ɗanta ta dinga mai irin tunda ya ɗan tasa yayi wayo ya kai shekara 6 ta ce za ta irin wannan abun a gaban shi. Sai na ce wannan bai kamata ba ma kwata-kwata, na ajiye wannan magana.
Ka canja alƙawarin.
Eh.
Amma ka gaya mata ka canza ko a zuciyarka kawai da kai wannan tunanin?
Ni a zuciyata kurin da ne wannan tunanin.
Na'am.
Ko yaron nan ya zo gida sai dinga cewa bana saka mai fuska, bana In ji ta.
In ji yaron? Oh, in ji ta?
Eh, bana saka mai fuska, bana ƙaunar ɗanta, bana kaza da kaza. Take ta faɗa wannan abun nan. Ina zo ne da ko lokacin su ya ɗauki dogon lokaci, sai ta je ta sa shi a makaranta.
A unguwa.
A unguwa. Ya abun ya mahaifina nake cewa amma fa in fa ki manta ba, ko a me ko a ina yake, ni mai zuwa ɗauke shi ne in sa shi a makaranta. Ko wata 3 zai a gidan nan ba zai tafi ba, zan bar shi zauna a haka a gidan nan ba. Dole ina in san samu ni ma ina sanar da shi karatu, amma saboda muke nemi shawara ta ba. Ai kuma lokacin confirming ta gaya mu. Ni kuma gaskiya na da wani abu, za a iya gaya mu magana, ina da matsala wata mantuwa.
Sai ka manta.
Zan manta. Kuma kusa malamin ma abokin ni, kuma lokacin da zan je shi kuma baya nan. Ya nake gaya mata saboda me za ta haka, ta ba hankali man. To ita ta sanya mata abin da zai faru ya faru, ta ba abin ma da zai faru. Shi na ga zaman yaron nan a wannan lokacin shi ma kuma zai iya haddasa mana da matsala. Kuma alhamdulillah su ma iyayenta sun fuskanci wannan abu. Da suka fuskanci wannan abun, akwai wata baiwa Allah da ta je don wannan magana, ni ba wani magana ba a yi ta ma da ni ba, saboda wani lokacin auren dangi mafi ƙarfin shi, in kin ga auren dangi ya mutu, wallahi ba kowa ne suka kashe shi ba, ƴan uwa ne su suke ba da.
Su dangin dai.
Eh.
A cikin dangi ake turmushe shi.
Eh, ƴan uwa ne suke ba yadda gudunmawar Gurin mutuwar shi, saboda menene?
gurin mutuwarsa.
Kalmar da za a zo a faɗa daban a nan a gurinmu kenan, wacce za a je a faɗa daban A can kuma duk ƴan uwan ne, yaya za a yi a gwara kai?
a can. To.
Wannan ma bai kamata ya shigo hurumin ba, shi ka ji shi ya shigo.
Ya shigo ciki ya yi katsalanda.
Dan a wani lokacin nan da abun ma da ya ci tura har nake ga wata ƴar mu yake cewa ni fa kaf dangin mahaifiyata ni ba wanda yake da hurumin aure na sai dangin mahaifina da ta dame ni.
Ita amarya dangin waye ɗinka, mahaifi ko mahaifi?
Dangin mahaifiyata ne.
To.
Saboda a wannan lokacin tun da na gaya mata haka, ita wannan nake gaya miki take ta ziga, take ta shiga nan ta fita nan, kalmar da za ta gaya musu daban, kalmar da za ta zo nan ta gaya mana daban. Tun da na gaya mata da haka ni alhamdulillah Na samu sauƙi, bata kuma shiga hurumin gidana ba.
Ta samu sauƙi.
Ita ma wannan ana nan ana nan, ita ma shi ta fara ɗaukar salon fita.
To, ita ma.
Eh, da ta fara ɗaukar salon fita, ta je makota, ita wannan makota ta je, tun na san inda ta je. Shi na ce mata ni fa bana son fita. Duk mace da take fita bana ƙaunar shi, bana son shi.
Ka fi son dai mace ta zama a gida.
Ta zauna a gida in lokacin ni duk fitar da za ta kurin ta tambaye ni.
Kai kana son dai a tambaye.
Ni kurin a tambaye ni. Sai ta ce na haƙuri. Da yake duk kuma lokacin in na ɗau zafi ina da wuyar sauka. Sai na ce to shikenan ba komai, ni da ke kiyaye. A wannan lokacin nan komai ya huce. Da muka je irin wayannan da fitai da su kuma dawowa. Saboda akwai lokacin da abin da za a yi maka wallahi duk haƙurinka Sai an kai ka bango, kuma wannan bangon ne aka kai ka Ta ɓaci, me mutuncin mace ba iyayenta ba?
Sai an kai ka bango. To, ta ɓaci kenan. Haka ne.
To sai ka je ka sanar da iyayenta, ko ba ka ba ne ba? In ka sanar da iyayenta akwai matakin da za su iya ɗauka.
Akai.
To eh, ni kuma a wannan lokacin ai shi a gani na fiye complain. Ko da wani lokaci a gana iya complain. In ta tashi abinta, rashin mutuncin da zagin da za ta yi mun fa.
Har da su zagi?
Zagi.
To.
Zagin da za ta yi mun ni ba shi ne yake in ni tana ga wani lokacin ba damuna, amma ni fa in na ga abin da za ta yi, sai na ga mahaifiyata ta koma da kasan kishiyarta.
Ana rigima. To gidan ku ɗaya da mahaifiya?
Ba gidanmu ɗaya ba.
To me take mata?
Kurin mahaifiyata ta koma kamar kishiyarta.
Me take mata na nuna alamun ta koma kishiyarta?
Saboda ita a wani lokacin in ta yi min abu tana tunanin kamar na je na gaya mata. Ni kuma a wani lokacin ba na gaya mata. Ita kurin zuciyarta tana ta cewa mu in muka yi rigima ba za mu zo na musulunta kanmu ba, ba za mu yi kaza. Nake cewa ba haka ba ne ba. Akwai rigima da dole sai an shigo an sasanta mu.
Haka.
Sai an nuna miki daidai ɗinki, an nuna miki wannan ba daidai ɗinki ba. Wannan alhamdulillah har yau ina wa Allah godiya. Duk lokacin da rigima ta taso mu, wallahi ko gaban iyayenta muka je aka zauna, za a ce wanki baki da gaskiya.
Ana ba ta rashin gaskiya.
Za a ba ta rashin gaskiya.
An san halinta ke.
Eh, an san halinta.
To.
Wani alhamdu ko gaban mahaifinta da muka je aka zauna aka yi maka magana, kaf gidansu ban ga wanda ya goyi da bayanta ba.
Na abin da ta
Na abin da take mu. Dan ba abin da zan ce da mahaifiyarta har gobe ni mu tsakanina da mahaifiyarta mutunci ne sosai.
Eh, akwai wannan zumunci. To muna jin ka.
Ba abin da ake goya mata baya. Ana wannan abin nan zagi yayi yawa.
To.
Dan akwai wani lokaci da na ɗige akwai wani abu da zan shuka haka.
To.
Ni ba san shukar ta bace ba.
Sai na tsinke, sai na ɗauko wannan abun nan, wani gadali ne shuka, zan shuka shi a gurin.
Mm.
Kurin da ta zo ta same ni, ka san wancan abin da ka tsige?
Mm.
Menene wani abu? Sai take gaya min wata kalma ta zagi.
To.
Wani kai zagin da na san dai da ba da kowa take ba, da mahaifiyata take.
Subhanallah.
Ni kuma jin wannan zagi nan da ta yi min, jin wannan zagi nan da ta yi min, shi ne kai mata mari.
Mm. Kamare ta.
Eh, dan na yi wannan abu so tabbas ma.
Eh.
Ta ce ke baki da hankali, mahaifiyar ta za ki zaga?
Na.
Ta ce ta zaga.
To. To.
Sa kafa na fito waje kurin. Da na fito waje shi na kira gida nake gaya musu kafa abin da yake faruwa, gashi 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 gashi.
Mm.
Gashi aka ban haƙuri, aka ce mahaifiyarta ce za ta zo. Da ta zo washe gari na zo ga abin gashi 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 gashi.
Ka bayyana abin da ya faru dai.
Eh, na gaya mata ga abin da yake faruwa.
Na.
Sai da na zo kuma ya huce.
Mm.
Ga yawan lokacin za mu yi rigima.
To.
In ƴan gidan suka zo da kika san ba a taɓa yi ba.
Sai ku ta hira kuma.
Eh, ake ta cewa ai asiri ne kaza da kaza, wani ya ce mace ce ta mata mene ne mata, to ni kuma duk ban yarda da wannan magana ba.
Mm. Mm.
Duk abin da Allah ya sai da ni ina da ƙoƙari addu'a ce ai akan da ya za a zauna lafiya.
Mm.
Abin nan ya ƙi cin tira. Zagi na yau daban na gobe daban. Zagi na yau daban na gobe daban.
To ya aka yi ka ce an jijjirge ka, me ka duka?
Dan ina kan kawo miki wannan magana dan da akwai lokacin dan ne na tabbatar ba ƙarfin mu ɗaya ɗaya da ita ba.
To. Mm. To.
Za ta iya zuwa gidansu ta ce ai duka nake mata. Ni kuma a wani lokacin abin da ya kamata a yi amfani da shi, shi a ce muga taban na duka.
Mm. Mm. Da kai mata.
Ko ba haka ba ne ba?
Ai akwai dukan da wataƙila babu tabo ko?
To ai ni in dai zan daki mutum ma ni.
Sai ya yi tabo.
Ni ban cika ma ni duka ba. Saboda wani lokacin ni na san ina da zarci don ko saniya wannan na sa ta ban cika bana ma dukanta.
To. Tunda ka ga mafarauci ne kai.
Yawwa.
Mm.
In dai zan daki mutum ni shi ya faɗi.
To.
In dai zan taɓa mutum confirming ya faɗi.
To. Shi sa baka duka.
Eh, shi ta zo ta faɗo irin wannan abun, dan da akwai daren da ta min wani abu, wallahi har suma ni da ni dai na tabbatar na suma.
Mm. Ka suma.
Eh.
Me sumar da kai? Me?
Wannan abun nan ina ta riƙe mu.
Ina maƙogwaro?
Nan.
Nan irin abin nan naku na wuya.
Eh, tun ina yin numfashi sai ta tabbatar na kasa numfashi.
Na gane. To. Ka kasa numfashi. To ya aka yi maka wannan? Me yasa ta riƙe maka? Faɗa kuka ko?
Ta cika ni. Wannan lokacin ba faɗa muka yi ba.
Eh. To me yasa?
Haka ne kusan faɗan aka yi.
To.
Saboda akwai bukatun da in na ce ta ban haikina a wani lokacin ita ba ruwan ta kurin.
Mm. Mm. Sai da ce ta san zancen ba.
Eh, kuma wani hakokina na aure ba ta bani.
Eh.
A wannan duk wani haƙƙi na aure, bin miji, abin nan ai haƙƙi ne ko?
Haka ne gaskiya.
Ba wannan lamarin nan.
Shi ne sai a wannan lokacin kenan ta wannan ta kama maƙogaron naka.
Eh, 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 kurin farka ne na gani kamar a bacci yau da nake tana nake to ai da haka ne ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ni ban san
To ta fi ƙarfinka ne ko me?
ba kun ƙarfi na tai ba.
Ya aka yi ta cin maka?
Wannan lokacin aka ci za a nuna ƙarfin, ni kuma zan zo zan yi abin da za a dinga yawo da ni kuma a gidan rediyo ana ba da labari na haƙurin nan da ko ba haka ba ne ba.
To. Eh, wataƙila eh haka ne sai ka haƙura ta matse maka maƙogwaro.
Wannan haƙuri na haƙura.
Da ka yi tunanin ko soyayya ce ma ko?
Eh, don a wannan lokacin in nace zan nuna ƙarfin barna za a yi.
Eh. To.
Dan za a ciyawa da ni a media.
To.
Ni kuma ba ci gaba na ba ne ba, so da dama ni tun wani abun da nake duba ke kan na zo ne abun da zan zo ina yin da na sani.
Mm.
Saboda ba ƙarfin mu ɗaya da ita ba. Da ni yadda nake ji na duka ɗaya ne mata.
Haka ne. To.
Shi da zo a yabe ta.
A ebi gawa kenan.
In ba ma yabi ka ba za a yabe ta su mamiya.
To.
Amma yin danne zuciyata, eh, ni ba wanda ni kurin farka na yi na gani kamar bacci nake yi.
Ka haƙura ka suma, waye ya fama ruwa da ka suma? Amma kai ka san suma kai.
Ni ina na tabbatar su ma ne.
Saboda ka ji ba daɗi.
Eh, don hal makogoro na hire kwana biyu ya dan ja lokaci ya neman ciwo.
Yana ciwo. To amma ta taɓa ikirarin za ta kashe ka ko wani abin da ta yi maka wannan abin tunda an san wannan guri ta kama maka sace?
Eh, ni ban taɓa a wannan kafin ta mun lokaci wannan abin nan bai taɓa yi ba, amma a gaba akwai wata kalma da ta faɗa.
To.
Ko yanayin zan zo miki da wannan kalmar.
To ba a zo ta ba kenan.
Eh, da muka yi hakan ya na kira wani ƙanin mahaifiyata.
Mm. Mm. Kace kai fa an fara shaƙe ka.
Na ce ni fa yarinyar nan ga abin da ta yi min jiya gashi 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 gashi.
Mm.
Ce to ba matsala zan zo. Me haɗa ku da wannan? Ai ba shi da mutunci kaza da eh ba shi da mutunci, to me rashin mutunci?
Ta ce. Mm.
Ta dinga yin faɗa. Ni kuma a wani lokacin na eh sai na yunƙuro da zafi.
Bata faɗi mai rashin mutuncin ba? To.
Da zan sauwaƙe mata a gurin shi sauri dakatar da ni.
Eh.
Ya ce in bari in tashi ma in fita daga gida.
Kar ka yi.
In tashi na fita. Ya mata duk faɗin da ya kamata ya mata, ya yi mata, Ya zo yake ce min shi dai ya riga mata faɗa, in ta ɗauka shi kenan, in ba ta ɗauka ba shi kenan. Wani ni kuma a wannan lokacin duk wannan abin faɗa ake, wai bata kai a zo a gaya ma mahaifinta ba. Ni inda aka zalunce ni da ake cewa ai kar a gaya mahaifinta a wannan abu. Dole sai da abu ya ci tira ya ci tira ya ci tira, sannan aka sanya za a yi ma a sanar da mahaifinta halin da ake ciki.
Ta. Halin da ake.
Aka zo aka sanar da mahaifinta.
To.
Ba ta dawo da wani buri, ya za ta fito waje ta ci min mutunci.
In ta fita waje can makota kenan ko cikin dangi?
Ba makota ba, ko irin cikin abokanai ko gun kasuwanci na, sai da na dawo gurin kasuwanci na kusan a ɗaɗɗar nake zaune.
Me yasa?
In dai muka samu matsala da ita a gida.
Me yasa? Za ta shigo gurin?
Za ta iya zuwa gurin ta ci za ta ci min mutunci.
Ko ta tare ka da faɗa ko a gurin kasuwanci?
Eh, Dan da akwai lokacin da ta tafi can shagon za ta yi min wannan abu.
To. Za ta yi ma tijara.
Eh, ni kuma Allah kurin ha kurin he naji ba na son ma ni zaman shagon, na bakani na shagon shi ne taho gida. Da na taho gida ban tsaya ko ina ba, na tsaya wata majalisa ma haka muna yin shi shira. Da muka wani shiran nan, muna cikin shiran nan, shi ta hango ni a cikin gareji.
A wajen majalisa.
Eh, da ta hango ni a cikin, ya turo yaro ya kira wani. Ni ban san ma da ni ake ba. Allah ya ji kan wani aboki na a ranar da muka aka yi wannan abun nan, wallahi washe gari shi ya rasu.
A ran da aka yi tijara.
Eh, da ni shaida na nuna mata ma faɗakarwa akan shi.
To.
Yake cewa wancan ba matarka ce take kiran ka ba? Yake cewa ita ce. Sai ta ɗau take ta gaya min maganganu a gurin. Shi na shigo cikin wannan garejin nan.
To.
Da na shigo cikin wannan garejin nan.
Sai ta biyo ka.
Bata biyo ni ba. Shi ta koma gida. Da ta tafi gida sai na fito. Shi biyu nake cewa amma Eh, sai yake cewa amma wacce mace ta kamata da mutunci.
Ɓuya kai kenan.
Ai ko menene bai kamata su zo cikin mu taimaka wannan abun ba.
Eh, ta yi maka wasu abu kuma ka ɓuya daga gareji.
Eh, shi
Kai ba mota ba aka ƙaƙaba ka a ce.
Shi ne ga cikin garejin, majalisa tana garejin.
Eh, ka shiga dai ka samu fakewa.
Eh, shi ta tafi gida. To a wani lokacin duk kuma da ta shiga gidan da shi ya biyo nake cewa kai haƙuri, amma bai kamata ba. Shi wannan wanda ya rasu.
Wanda ya rasu kuma gari Allah ya.
Washe gari.
To.
Washe gari wallahi ya rasu.
Rashin lafiya ya.
A kashe shi akai.
To.
Washe gari yadda aka yi, ina zuwa na zo na same ta a gida. Ta shiga za ta ɗauko takalmi ta tsafinta.
Za ta kwaɗa ma?
A'a, za ta sa, za ta kuma dawowa za ta yi mu.
Za a yi wannan, za a yi damba kenan.
Za ta yi wannan tijarar nan.
To, masu sauraro, kafin a kwashe a rikici tsakanin wannan mafarauci da ita wannan mata, ga lokaci yayi halinsa, anan za mu karkare, wala Allah sai a shiri na gaba za ku ji ci gaban wannan tattaunawar. Ga mai sha'awar shigowa wannan shiri domin ba da labari na kaddara ko gangancin aka yi domin ya zamo darasi ya haska wa al'umma, musamman ma waɗanda suke halayya mara kyau domin su gyara, wanda suke kuma mai kyau ya zama an daidaita gaba ɗaya. Sai a tuntuɓe mu a lambar waya 08165358751. A madadin Tijjani Abubakar Alfindiki da Abba Ibrahim Lafazi, Baby Nice nake cewa ma'asala.